Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku lale marhaban cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wadda ya kasance na musamman duba da shigowar watan ibada, wato watan azumin Ramadana, wadda kuma shiri ne da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Domin gabatar da shirin ina tare da abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu yake muku sallama.
Don haka sai a biyo mu. To Abdullahi, barka da shan ruwa.
Sannu sannu, gashi yau mun kai biyu.
Haka yake. Da haka da haka sai dai ka ji wata ran ana saura biyan.
Allah ya karɓa. To Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mana da rabon.
Amin ya rabbi. Amin ya rabu. Na ji a shirinmu da ya gabata ko sun fara yayyafi ga na ƙasa ko?
Eh, an dan fara dan yayyafi ga na ƙasa. Kuma sannan an dan fara kiraye-kiraye kai kan a yayyafi ga na ƙasa.
Haka. Tunda lokacin yayi.
Tunda lokacin yin yayyafi yayi.
Ka san bara yanayi na COVID-19 da aka samu kai.
Gaskiya ne.
Ya kasance mutane sun yunƙura wajen ganin an tallafa wa na ƙasan.
Kwarai da gaske.
Daga ciki akwai ɓangarori na siyasa, jagorori da wakilai na al'umma.
Eh, to Wannan haka yake. To kuma bana sai abin ya kamar zai dan ja baya, kuma ga duba da cewa halin matsi da na ƙasan suke ciki.
Dalili kenan da yasa aka samu waɗansu ma suka dinga kiraye-kiraye.
Gaskiya ne. To ya kamata dai masu akwai din, masu riƙe da madafun iko, lallai lallai a tallafawa na ƙasan, domin a wannan lokaci na ƙasan yana buƙatar tallafi.
To Allah ya ba da iko, Abdullahi. Da me za mu buɗe labulen shirin ne a yau?
Amin, summa amin. To Salisu, bari mu buɗe da labarin da yake cewa Najeriya za ta ƙara yawan jiragen ruwan yaƙi da samar da kayayyakin aiki don ƙara magance matsalar tsaro.
Wato magana ce da a ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ko?
Eh, ta ba Shine za a samar da jiragen ruwa na yaƙi da kuma sauran kayayyakin yaƙi domin daƙile maganar.
Haka. To ka san shi ma ɓangaren ruwa yana fama da nasa matsalolin, Abdullahi.
Eh, gaskiya ne.
Tunda kaga akwai gabar tekun Gini ɗin nan wadda ake fama da matsalar tsaro, kama daga masu fashi a cikin teku da kuma masu safarar mutane.
Hannan haka Gaskiya ne, har da ma masu fasa bututun mai da ya biyo ta ƙasar ruwa ɗin nan.
Kwarai da gaske.
Duk su ma kaga harka ce ta tsaro wanda ya kamata sai an tashi tsaye domin ganin an magance waɗannan abubuwa.
Kuma idan zaka iya tunawa, Najeriya ta shiga jerin ƙasashe huɗu da aka zauna domin lalubo ƙarshen waɗannan matsaloli, wadda har ta kai ga an cimma wata yarjejeniya inda aka yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da ke kan iyaka ko kuma suke da makotaka da juna, domin ganin cewa an magance waɗannan matsaloli kenan.
Da juna an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance abin da ya shafi tsaro ba.
To wataƙila dalili kenan, Abdullahi, da ya sanya ita Najeriyar ta tashi wata tawagar jami'an tsaro daga headquarters sojin ruwa wanda suka tafi can ƙasar Paris, wato birnin Paris kenan, domin karɓo wannan jirgi na musamman
Kwarai da gaske kuwa. mai suna Nigerian Army Ship Planner ba.
Haka, wanda zai dinga ƙididdiga tare da bayanin siffofi da kuma yanayin da ƙarƙashin ruwa yake ciki.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan wani ci gaba ne, Abdullahi.
Sosai ma kuwa, wanda zai yi bayani abubuwan da suke gudana a ƙarƙashin ruwa, watakila wani ya ɓuya ko an ɓuya iri kasa akwai irin jiragen nan da akan yi amfani da su wanda bature ke cewa submarine.
Sosai kuwa. Na shiga suƙuru kenan.
masu tafiya A ƙasar ruwa su suke.
A ƙasar ruwa.
To kaga duk zai iya nuna musu hotunan da kuma abubuwan da suke gudana.
Kwarai da gaske. Akwai kakakin rundunar sojojin ruwa ta Najeriya, wato Navy Commodore Suleiman Dahun, ta hannunsa wannan sanarwa take fita, Abdullahi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske kuwa.
Wanda yake ƙarin haske da cewa ita Najeriya ta samar da akalla jirage 380 wanda za su dinga yin sintiri Haka.
a kan ruwa ba.
To Abdullahi, haka zalika a wani ci gaban kuma, a ƙoƙarin duk da gwamnatin ake ganin tana yi, ka san ɗaya daga cikin manyan ƙudurorinta shine yaƙi da cin hanci da rashawa.
Kwarai da gaske. To shine ma muka samu labari inda hukumar wato yaƙi da masu yi wa ƙasa ta'annati da zagon ƙasa, wato EFCC kenan, wacce ta samu dama ta cafke tsohon gwamnan jihar Imo, wato Rochas Okorocha kenan.
Ko shakka babu, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jami'an hukumar ne suka cafke shi Okorocha da yammacin jiya Talata kenan a birnin tarayya Abuja.
Kuma hakan ya faru ne akan zargin da ake wa tsohon gwamnan wanda ya yi mulki jihar ta Imo daga shekara ta 2011 zuwa ta 2019 da yin sama da faɗi da dukiyar al'umma, wanda kuma shi ya daɗe yana musanta wannan zargi, Salisu.
Ko shakka babu, a lokacin da yake musanta kuma, dan zaka iya tunawa a watan Fabrairu tsohon gwamnan ya bayyana a gaban 'yan sanda bayan wani rikici da ya shiga tsakaninsa da jami'an gwamnati.
Eh, wanda yake magana akan kadarorin da matarsa ta mallaka ba.
Mai ci. Kafin daga bisani A sallame shi kenan.
To Salisu, ka san wannan shine babban kamu da wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta taɓa yi tun hawan sabon shugabanta Abdulrashid Bawa.
Musamman duba da matsayin shi Rochas a matsayinsa na tsohon gwamna kuma tsohon ɗan takara.
Ɗan takarar shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske, kuma a jam'iyya mai ci ta APC.
Gaskiya ne.
Kaga ana cewa da ai ba sa kama na gida. Kawai 'yan hamayya suke dubawa.
Eh, to yanzu dai kamar abin ya sauya zani.
Kaga a lokacin da wasu za su iya ganin wannan a matsayin wani ci gaba a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ƙoƙarin cafke ko zargin waɗanda ake ganin da su ake damawa a gwamnatin.
Ko da kuwa uwar tasu tana gindin murhu.
A lokaci guda ake samun wasu ke kokawa da rashin jin daɗi bisa salon gudanarwar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Wannan haka yake. To za mu iya tabbatar da hakan ne, Salisu, idan muka nazarci kalaman Usman Bello Abdulkadir mai lakabin Gadaga.
Abubuwan da ke faruwa ba ma jin daɗi. Duk da an masa wani abu a ƙasar Ingila wanda rihin da'a ne abin a gaskiyance, amma kuma shi ma fa aka duba irin abubuwan da yake wa jama'ar Najeriya, to amma gara ta gaskiya za a iya cewa an yi 1-1.
Kamar me da me yake yi wa mutanen Najeriya da kake ganin baya kyautawa?
Magana ta dan Allah, tun da Buhari hau mulki kullum Najeriya take ƙara faɗa cikin ibtila'i da annoba ta ɓangaren abin da ya fi tashin kayayyakin masarufi da kayayyakin abinci da rihin tsaro da duk da wani abu na rihin aikin yi da wani abu na rihin jin daɗi. Mu dai zama zuwan mulki bai zama wa Najeriya mafita ba.
To amma ba ka ganin ƙoƙarin da gwamnatin tasu take kullum tana canja shugabannin aiki saboda a samu daidaito?
Ba wani ƙoƙari da take yi. Duk mutumin da za a ce ba zai ɗauki hawar jama'a ba, a ce ga wane ya ci kuɗi kaza akan kaza, kai shiru da bakin zai kwata ne kwanakin ba Monguno a matsayinsa na SA a mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, ya fito ya ce kuɗin da aka ce an ware biliyoyi a sayo makamai domin a tsare rayukan 'yan Najeriya, aka ce babu kuɗin ba makaman, amma a ƙarshe fada shugaban ƙasa ta ƙaryata, har ma a yayin da muke jira ƙarƙashin ƙasa ana masa barazana ma za a kore shi ma da kan mukaminsa dan ya zo fallasa wannan magana.
To amma ba ka ganin cewa duk akan harkar tsaro gwamnatin tana ƙoƙari? Kwanan nan fa aka kai jami'an soji 6,000 jihar Zamfara domin daƙile matsalar tsaro.
Kana ga ɗan jarida, kawai kira ne ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya duba girman Allah, ya ji tsoron Allah, ya sani zai gama mulki ya ga ya dawo arewa bai wa mutanen arewa komai ba. Saboda haka wannan abin kunya ma kadai ya ishi shugaban ƙasa. Ni wallahi ta samu mulki domin ba wanda aka zai taɓa samun dama a Afirka shekara 8 a jere amma kasa taɓa komai irin Muhammadu Buhari. An so shi, an ƙona dukiyoyin mutane, an zage waɗansu, an kabarta waɗansu a kansa, ana ganin cewa idan ya zo mafita ce, amma tun da ya hau mulki kullum abu ƙararin caɓe ake kai kuka ni tagumi an rasa wani za a jajintawa.
Usman Bello lakabin Gadaga kenan.
Ko shakka babu. Ka san dan APC ne shi ma, amma ya ce dole sai ya gano abin da ake da buƙatar gyara a cikin sako a cikin tafiyar gwamnatin.
Kwarai da gaske.
Kuma yana wannan bayani ne a lokacin da guda cikin masoya Buhari na hakika, wato Haruna Insha Allah.
Kwarai da gaske.
Wadda ya zo mana ɗauke da samar da wata sabuwar ƙungiya mai suna APC Buhari Support Organization.
Organization, wanda kuma shi Haruna Insha Allah cikakken ɗan ƙungiya ne, wato memba ba.
Kwarai da gaske. Ya ce dole ne su waiwayi masoyan Buhari na hakika domin samar da wannan tafiya, wala Allah ko a dace biyu bayan irin wahalar da suka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsawon lokaci.
Wannan ƙungiya da muka kafa a jihar Kano wadda muka kira APC Buhari Support Organization ƙarƙashin His Excellency Alhaji Shehu Dalhatu shine ta fitar da tsari na tattara ƙungiyoyin shugaban Muhammadu Buhari gaba ɗaya tun daga jam'iyyar ANPP, CPC da wanda suka ba da gudunmawa a wannan tafiyar ta APC a yanzu. Gaban wannan kwamiti shine Alhaji Amin Dan Takarda shine chairman, Honorable Munzali Shehu gwamnati a matsayin sakatare, akwai Alhaji Mato ɓangare member, Alhaji Audu Magaji Tumfafi member, Sadi Abdullahi Usman member, Alhaji Mamuda Yaro Gurjiya member, Man Jibril Yusuf member, Honorable Ado Muhammad Sauran Ɗinki member, Honorable Haruna Insha Allah member. Wannan muna so mutanen duk da suka yi wahala da kungiyoyi, kowace ƙungiya ta ɗauko takardar ta, ma'ana ta ta rubuta sunan shugabancinta, ta kawo ofishin wannan ƙungiya da ke Kwanar Magi Hotoro. Za a fara wannan rijista tun daga ranar Asabar 17 ga watan 4 har zuwa Asabar waccan mai zuwa 24 ga wata. Kullum wannan kwamiti zai fito i zauna tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma.
Idan kun yi masa rijistar, me za ku yi da su?
To ai tunda kaji an faɗi shugaban wannan ƙungiya, kaji kuma irin mu ne a ciki, mun kuma ce a haɗa kan dukkan wayannan kungiyoyi. Mai yiwuwa ai lokaci ne yayi da za mu haɗa kai don mu amfani junanmu, ko mu haɗa kai don taimako izo ije har kan kowa. Shi yasa muke jaddadawa kada wata ƙungiya ta koma ta kwanta sai a biya yi nisa da ce ba ta rijista ba, domin muna kyakkyawan zaton lokaci yayi da za a biya kowa bashin da muke bi a wannan tsari.
Ai ana gani lokaci ya ƙure, tunda batu ake yi an yi waccan shekara hudun farko, ga kuma wannan yanzu an ci Shekara 2 rage, kana nufin abin da baya a baya ba za yanzu?
Ai gwamnati ba ta da wucewar lokaci, ko kwana 30 ya rage gwamnati ta kare, to tana da damar za ta gyara dukkan abin da bata ba, kuma za ta iya gyara dukkan kuskuren da ta yi. Saboda haka lokaci ne na dukkan kungiyoyi da suke Buhari tun daga wayannan adadin shekaru 2003, 2007, 2011, 2015, 2019, kowace ƙungiya ta fito ta kawo kanta ofishinmu da ke Kwanar Magi don yin wannan rijista, ta kawo da ta ɗinta da sunan shugabanninta.
Haruna Insha Allah kenan, memba a cikin sabuwar ƙungiya ta APC Buhari Support Organization.
To da wannan kuma Abdullahi sai mu kai ga ɗaukar kalaman Ilyas Koki, wanda ya zo yin kira ga masu ruwa da tsaki da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano da su taimaka wa wani ɗan kasuwa da aka ce an karɓe kuɗi har naira miliyan 10.
Magana da muka yi muka ce a dawo da kuɗi naira miliyan 10 da aka karɓa gurin ɗan kasuwa Alhaji Sani Isa. Mai girma gwaggo, mai girma gwamna, mai girma mu yi magaji, a taimaka a sa baki a dawo da bawan Allah nan kuɗinsa. Ba wata doka da ta ba wani mutum dama ya zo ya karɓi kuɗin mutum har naira miliyan 10. Ba za mu yarda da irin wannan ba a gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje, domin ni ne shugaban 'yan kasuwa magoya bayan Ganduje. Mai girma gwamna, tsawatar a dawo da wannan kuɗin.
Ai kun daɗe kuna ta wannan kiraye kirayen amma har yanzu shiru. Ba za ku haƙura ba, wataƙila wani zai ce ba gaskiya ba ne ba.
Wallahi Malam Adamu, ba za mu yi shiru ba sai an dawo da wannan kuɗin, domin me ba wata doka da ta bashi dama, domin me muna neman Bula Mabukarci ya zo ya fashin baki akan wannan abu. Sannan kuma dole ne in yabawa mai girma Abdulsamad Isiya Karafi a bisa ƙoƙari da yake. Da wannan muke godiya ga irin manyan 'yan kasuwa irin su Alhaji Muhammad Adaka, irin su Alhaji Abdullahi Dan Gongola, bisa ƙoƙari da suke yi akan cewa lalle kada a ga an ƙara farashin kaya a kasuwa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a kasuwar nan. To don haka mai girma gwamna, domin a tsaftace gwamnatinka, wa'annan mutane da suka je suka makure bawan Allah nan ɗan kasuwa aka ƙwace ma kuɗi, a dawo da wannan kuɗi.
Wai waɗannan mutane?
Wa'annan mutane su sun san riga ce ba wuya muka ɗan kasu wanda muke da su, sun san yadda suka je suka matse shi a Niger State, suka je suka sa sai tura musu kuɗi naira miliyan 5 5 har sau biyu, naira miliyan 10 in ka tara. Wayannan mutane ba su da kuɗi ba, wallahi za mu zo mu kama sunan wanda.
Kila zarginsa da rashin gaskiya ne yasa har yake ganin bari yanda zai kare kansa.
Kaya ne aka tafi ana zargi cewa kayan nan ya isfiya, kuma kayan nan na kamfani ne, ba cewa yake ba. A doka sai ka ɗauko receipt an kama mutum ya siya, shine ake kama a je a kai mutum kotu, amma ba mutum ya zo ya sa tara ba. Ba wata doka a Najeriya, mu masu bin doka da oda ne. Yan kasuwa, mutumin nan yana ɗauke da sama da mutum 500 waɗanda suke taimaka mar a harkar kasuwancinsa, amma yau a ce an zo an yi ma fashi da makami an karɓe ma kuɗi.
To amma idan dai har haka ne, shi me na ɗaukar rawar jikin ya ɗauki wancan kuɗin ya bayar?
Magana ce ta magana ta Allah, tursasa shi ake.
Waya tursasa shi?
Su wanda suka tursasa shi sun sani.
Su kansa suka yi?
Da biyan birni ka ba a hankali. Shi a ban Ibrahim Sharaɗa shi ne jagora, kuma da izinin Allah wannan kuɗi da aka karɓa, idan ba ku dawo da shi ba, ko nan gaba sai an dawo da wannan kuɗi.
Shi ya karɓi kuɗin?
Wanda ya karɓi kuɗi ai zai zo ya bayani. Mu da biyan birni muka ce wanda ya sa rigar nan riga ce ba wuya tasa ce kawai.
To ka san Salisu, kuma ana haka ne ita Hajiya A'i ƙauren mata, wacce ita kuma ta shigo tana cewa ya zama dole ta yaba wa sanatan Kano ta tsakiya, wato Malam Ibrahim Shekarau, duba da irin ci gaban da ya kawo musu a ɗan lokacin da yake wakilci a majalisar dattawa.
Wadda ta ce al'amarin ya saba da wakilcin da suka samu a baya kenan.
A baya kenan.
Domin mu Malam Ibrahim Shekarau ba a taɓa yin gwamnan da aka ji daɗi a lokacinsa ba, ake ba da tarihinsa ba, wanda har abada kuma tarihin Malam Ibrahim Shekarau ba zai huce ba irin Malam Ibrahim Shekarau. Kuma wannan titi ɗanmu ne fa, ɗan garinmu, izo i sanata shekara 4, i gwamna shekara 8, amma hanyar nan a kullum kwale-kwale ake sa, sai an yi magana a ce gada. To gadan me? In babu titin ita gadan me za ta yi? Idan fa za mu ɗauko mai a daidaita sahu, he ya zo gindin gadan ya birki, ya ga zai cakalkale, sai i ajiye ka ice wallahi sai dai ka tafi. 'Ya'yanmu sai su fi awa 3 ba su samu abin hawa ba saboda wannan titi yau. Amma Malam Ibrahim Shekarau akan mai kishi ne irin na mutanen jihar Kano, mai kishin karamar hukumar Madobi ne, izo i ɗauko titin nan, izo ice zai mana. Ai mu Malam Ibrahim Shekarau ba abin da zamu ce masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna miƙa godiya ga zababben gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin me shi ma ya ba da gudunmawa akan wannan titi, domin mu wannan mutane abin da suke mana sun fi Kwankwaso, domin mu abin da Ganduje yake mana da Malam Ibrahim Shekarau suke mana, wallahi tallahi Kwankwaso bai mana ba. Kuma ba dan ina iya jam'iyyar APC ba, wallahi ko dan Kwankwasiya ne ya san haka, domin wannan titi mu ina ci mana tuwo a ƙwarya. Kasuwa ce da mu gari da gari ake zuwa, yanzu ya haɓaka mana harkar kasuwanci, domin wannan kasuwan aka yi titin nan wallahi sai ta fi haka bunƙasa. Saboda haka ina jaddada godiya ta gare shi. Miliyan 200 fa ifita zunzurutun kuɗi, sanata shekara ɗaya fa ifitar da miliyan 200 ice a zo a yi mana titi. Amma kai kayi gwauna, kai faffan ƙaramar hukumar Kwankwaso, Madobi, ɗan garin Kwankwaso, tsakanin mu da su lera 50 ne fa da garin Kwankwaso fa da garin mu, amma Kwankwaso ya kasa yi mana wannan titin, sai an yi ikirari a ce gada. To wallahi tallahi mu Malam Ibrahim Shekarau so dubu ya fi mana Kwankwaso.
To kaji Hajiya Ai ƙauren mata, ɗaya daga cikin dattawan mata a jam'iyyar APC jihar Kano.
Ƙwarai da Salisu, bari mu kai ga ɗaukan jawabai irin na Honorable Abdullahi Garba Ramat, shugaban ƙaramar hukumar Ungogo.
Bayanai ne da ya yi su a ci gaba da kawo muku yadda ta kasance yayin rabon kayayyaki ko tallafi ga iyayen marayu da Comrade Bello Dalhat ya yi, shugaban makarantar School of Health Technology da ke nan Kano.
Mu Ungogo, tun da ake demokuraɗiyya, wallahi mu taɓa jin daɗi irin na wannan lokacin ba. A da iya kujerunmu wanda suke haƙƙinmu ne a bamu, iyakacin su ko ake bamu a Ungogo. Local government chairman ba za a ɗauko ɗan wata ƙaramar hukuma ya zo ya mana ba, ko ba haka ba? Rep dole ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne zai yi, ɗan majalisar jiha shi ma haka. Da mai girma dakta su kaɗai gare ma Ungogo. Kuma mu Ungogo kusan mun fi kowace local government yawan ma al'umma, mun fi kowace local government yawan masu buƙata. Amma yanzu mai girma gwamna ya ce a'a, chairman SUBEB, wannan hukuma ce wadda mu muna ganin cewa ta fi kwamishinoni biyar ma, aka ce ta dawo Ungogo. Aka ɗauki gangama gangaman kujeru na SS, SA guda biyu, advisor na gamna guda biyu, majalisa ma majalisa duka ta Kano aka ce wanda zai bada shawara a kanta ɗan Ungogo ne. Aka ce disaster management, duk wani disaster da ta zo Kano ko ina za a taimaka, shi ma aka ce dan Ungogo zai zama wannan. Aka ɗauki MD na beautification, ni kenan a da kafin a ɗauko a ce in dawo nan in riƙe Ungogo kuma, aka ce shi ma ɗan Ungogo zai zama. Aka ɗauki principal na health technology, aka ce ɗan Ungogo. Wanda ake ba Ungogo, in aka ba da announcement na appointments, mu sai mu ga cewa kai kamar kafa sauran local government ɗin su fara ba kishi da Ungogo ma. A gaskiya mu godiyan ba za ta ƙare ba. Allah ya saka muku da alkhairi, kun taimake mu, kun taimaki iyalanmu, kun taimaki ƙaramar hukumar mu. Kuma irin wannan abin yanzu, ƙarfin mutanen da na lissafa, irin ƙarfi na taimako da suke yi, wallahi a da local government chairman ne kaɗai zai iya yin wannan abu, amma yanzu a Ungogo abinda shi Dr. Bello Dalhatu yake yi, wallahi shi wani local government chairman ɗin yake a ƙaramar hukumarsa.
Salisu, kaji bayanin Honorable Abdullahi Garba Ramat, shugaban ƙaramar hukumar Ungogo.
To ka san dai a wajen taron akwai Ramatu Sani da ta kasance woman leader, shugabar mata kenan ko ta
jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Ungogo ba?
Ta ce kula da iyayen marayu da shi Comrade Bello Dalhatin ya samu damar yi ya biyo bayani bisa samun nagartaccen jagoranci a kunshin gwamnatin jihar Kano.
Ƙwarai da gaske.
Abin da muka samu a Ungogo, Allah mun gode masa da zaɓin da kika yi wa Comrade. Kuma ni na imani tsakanina da Allah, na san baki zaɓen tumin dare ba, domin na shiga Health Technology, na ga inda Health Technology ta canja da yawa da yawa. Ba dan komai ba, a gabar da ya kamata a yi taimako, ke kike ta faɗar a taimakin marayu. Idan harkan maraya ce, baki taɓa cewa kin gaji ba, ko bacci kike za a kira ki a ce ki taimaka maraya, ki taimaka masa. Ni shaida ce, akwai abubuwa da yawa, wasu na san su, wasu na ji su, wani na gan shi da ido na akan harkan maraya wanda kike yi. Gaskiya wannan zuwan kawai da kika yi yau, wallahi mu babu abin da za mu ce miki, sai dai mu ce mata me za a ce mata? Ko ba ku karɓa ba ne? To mune miki godiya, mune miki fatan alhairi, muna cewa yanda kika mana, Allah Ubangiji ya ninka dubin haka. Ko ba komai wasu za su kama azumi da kwanciyar hankali, ba za su yi tunanin zanin ɗaurawa ko abin da za a ɗinka wa yaro ko kuma me za a girka a yi sahur ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Dama kullum mu mun tabbatar an ce maraya sai dai a ce uwar marayu. Tun da muke a Kano ko kuma tun da muke a tarihin duniya, kun taɓa jin an ce uban marayu? Akwai uban marayu? Saboda kullum shi namiji a sama yake da sauran abubuwa, ita kuma mace ita ake mutuwa a bawa 'ya'yan marayu, ko kuma a gudu a batta da su, ko kuma a ɗora mata maraici na ba gaira ba sabar. Haka ne ko ba haka ba ne?
To Salisu, kaji woman leader a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Ungogo, Ramatu Sani kenan.
To da wannan kuma sai mu tsallaka karamar hukumar Kumbotso, inda kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'ummar karamar hukumar suka kai ziyara ga shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ɗanbare, wato Alhaji Ali Mustapha Inusa Gwazaye.
Salisu, ka san wannan ziyara ce da take waiwaya irin ayyukan alheri da mazaɓar Ɗanbare ta amfana yayin tsohon shugabancin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ɗin, Honorable Kabiru Ado Shekara.
Ga mu a mazaɓar Ɗanbare, muna maraba da wannan 'yan kwamitin yaɗa labarai, Abdullahi Gwazaye da sakatare Ado Yalo Mai TV. Wannan aikace aikace kaɗan daga cikin su wanda Honorable Kabiru Ado Shekara ya yi a wannan mazaɓa tamu mai albarka. Ya sayi filin makarantar Islamiyya a garin Gwazaye. Mai girma tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso ya kawo aiki na sola. Rijiya mai amfani da hasken rana. Wacce take ɗauke da tanki mai lita dubu 22.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ina nan akalla an ɗaura ma kamfanfuna guda biyar, kowa suna amfana kuma A nan zan ƙara yabawa ga jagoran mu Honorable Manir Babba Dan Agundi, zababba dan majalisar tarayya da wakiltar karamar hukumar Kumbotso, wanda ya kawo mana katafaren asibiti a mazaɓar Ɗanbare.
Gaskiya ne.
Ina nan ana yi a Ɗanbare wanda ake yi, ina nan mai cin gado 55 na kwanciya. Wannan asibiti ana nan za a kawo mai girma dan majalisa wannan dan kwangila da ya kaddamar da aka kaddamar da wannan aiki, ya tabbatar mana za a kawo ambulance mai ɗaukan marasa lafiya. Ya tabbatar mana za a gina gidajen kwana na malaman asibiti a wannan gari na Ɗanbare. Muna godiya bisa wannan aikace aikace da na alkhairi da ake yi. Nan muna alhini bisa Honorable Kabiru Ado, shugaban karamar hukumar Kumbotso, bisa abubuwan da yake yi da yake yan jam'iyya da yake da abubuwan da yake haka muka zo.
Kaji Alhaji Ali Mustapha Inusa Gwazaye, shugaban jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗanbare a ƙaramar hukumar Kumbotso.
To Salisu, da wannan kuma bari mu je ga ɗaukar kalamai inda muka je Alhaji Ali Babba Ɗan Agundi yayin bikin buɗe ofishin ƙungiyar 'yan Tifa ƙarƙashin jagorancin Comrade Maminu, inda yake gode wa gwamnatin Kano da masu baiwa ƙungiyar ci gaba.
Wato gudunmawa kenan.
Dama abin da muke gaya mutane akan wannan ƙungiya ƙarƙashin Alhaji Maminu, irin wannan aikin alheri da aka yi wanda muka buɗe sakatariya ta wannan ƙungiya, wadda tamu ce, ta 'yan ƙungiya ce, ba sisin kowa sai na 'yan ƙungiya, ba wani gudunmuwa da aka samu daga waje. To a nan muke miƙa godiyanmu ga dukkan wanda suka zo suka halarci buɗe wannan ofis namu, kamar misali wakilin mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Alhaji Rabiu Suleiman Bichi, da kuma SA Girasur da shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya. Wannan shine abin da muke gaya mutane. Babu wata ƙungiyar 'yan tifa da ta kai wannan ƙarƙashin Maminu. Shi yasa muke goya masa baya, domin yaro ne mai ƙoƙari. Mun ɗora shi akan layi, ya ɗau layi, kowa zai yaba masa. Akan haka nake kira ga jikokina 'yan ƙungiyar wannan tifa ƙarƙashin Maminu, duk wata ƙungiya ba tasa ba, ba wannan ƙungiya ba, to yi watsi da ita. Ita ce take taimako, ta taimaki marayu, ta taimaki dattijai wanda ƙarfinsu ya ƙare, duk ana taimakon su.
Alhaji Ali Babba Ɗan Agundi kenan, guda cikin dattawan ƙungiyar 'yan tifa da ke nan Kano.
Kwarai da gaske.
Wadda kuma da kalaman nasu ne Abdullahi, ina ganin sai ne barka da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin naku na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen gabatuwar shirin ƙarƙashin jagorancin shi Nasiru Salisu Zango, da kuma wato abokin aiki Salisu Baffayo da Khalid Shatima da Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi. Ni Abdullahi Lawal Alhatu nake fatan ai saurin lafiya.